وتدبرا وعملا. فبعد أن يدخله مولاه عز وجل الجنة يأخذ بيده القرآن الذي صحبه في الدنيا فيرقى به في درجات الجنة. قالت أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها: إن عدد درج الجنة على عدد آي القرآن، فليس أحد ممن دخل الجنة أفضل ممن قرأ القرآن. فاتقوا الله أيها المسلمون، اتقوا الله واصطلحوا مع ربكم عز وجل ومع كتابه تهتدوا في الدنيا وترقوا في درجات الجنة في الآخرة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya saukar da Alkur'ani ga bayinsa don ya zamo gargaɗi gare su da shiriya. Ina shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah ta'ala shi kadai, wanda yake ba shi da abokin tarayya. Masani ne game da halin da bayi suke ciki da abin da suke aikatawa. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne zababbe daga Allah, wanda Allah ya aiko shi da wannan shari'a ta musulunci. Allah ya tsira da aminci ga annabin mu Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa mutanen kirki da waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wata aya ta Alqur'ani, a cikin Suratu Fatir aya ta 29, yana gaya mana ya ce: innal ladhina yatluna kitaballahi, lalle waɗannan da suke karanta littafin Allah, wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suka ciyar daga abin da muka ba su na arziki, sirran wa alaniya, a ɓoye da kuma a fili, yarjuna tijaratan lan tabur, su ne suke fatan samun riba a kasuwanci wanda babu hasara a cikinsa. A aya ta 30 Allah ya ce: li waffiyahum ujurahum, lalle Allah zai cika musu ladansu, wa yazidahum min fadlihi, kuma zai ƙara musu daga falalarsa, innahu ghafurun shakur, domin Allah mai gafara ne ga bayi da suka yi kuskure suka tuba, kuma mai godiya ne ga waɗanda suke aikin alkhairi, zai musu sakayya. Wannan aya mai girma tana gaya mana wani kasuwanci ne wanda ta ce kasuwanci ne wanda babu hasara a cikinsa. Domin mu a duniya na in za mu yi kasuwanci, to ya ginu ne akan abubuwa guda biyu: ko dai ka samu riba ko ka samu faɗuwa. Amma banda wannan kasuwancin da ayan nan take faɗa, shi babu faɗuwa a ciki, riba ce kullum a cikin wannan kasuwancin. Allah tabaraka wa ta'ala ya nemar bayanin wannan kasuwanci wanda wasu daga cikin bayinsa suka kulla da mahaliccinsu, suka kulla wannan cinikayya da kasuwanci da mahaliccinsu, cewa za su aikata wannan aikin, shi kuma ya alkawari zai ba su sakayya na aikin, shine ribar da za su samu. Abu na farko da aka ambata a wannan aya cikin wannan kasuwanci, ya ce: innal ladhina yatluna kitaballahi, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, shine abu na farko. Abu na biyu ya ce wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah. Abu na uku ya ce wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar daga abin da muka ba su na arziki a ɓoye kuma da a fili. Wannan shine abubuwa guda uku da wannan aya take bayanin kasuwancin da Allah yake kiran bayi su kulla da shi domin ya ba su riba wadda ba faɗuwa a ciki. A'a, cewa ma yayi li waffiyahum ujurahum, zai cika musu ladansu. Ba iya wannan ba, ya ce wa yazidahum min fadlihi, zai musu ƙari daga falalarsa. Ba iya abin da suka aikata zai saka musu da shi ba, a'a, har ma zai musu ƙari da ƙarin falalarsa. Domin aikin da mutane suke yi ko wanda muke yi, za ka duba ka ga aiki ne wanda yake ɗan kaɗan, In ka auna shi da abin da Allah zai baka aljanna, tabbas wallahi ko ɗaya bisa miliyan tiriliyan na abin da za a baka aljanna, baka iya yin aikin da ka cancance shi ba. Falala ce ta Allah kawai. To amma Allah wannan aya subhanahu wataala ya gaya mana wanda ya kiyaye waɗannan abubuwa guda uku. Na farko, karanta littafin Allah, tilawatul Qur'an. Na biyu sai ce wa aqamu salata, tsaye da sallah. Malamai suna cewa ba a ce wa sallau ba a cikin Alkur'ani, ba inda aka ce wa sallau ko wa salla kai sallah ba, sai a ce wa aqama salata wa ata zakata. Ita sallah sai ake yi mata wato wani da baibai da iqamu salati. Me ake nufi da iqamu? Shine ka yi ta yadda ya kamata, ba ka yi ta yadda kake so ba. Ita sallah za ka yi ta, na farko ka kiyaye duk abin da ya kamata kafin ka shige ta na tsarki da alwala, sannan kuma ka yi ta akan lokacinta, shine iqamu sala. Yanzu da zaka bar sallan azahar ko kuma juma'an nan ka ce sai da magariba za ka yi, ba ka yi iqamu sala ba, saboda ai baka yi ta a lokacin da ake so ba. Kowace ka yi ta a lokacin da ake so. Sannan kuma daga cikin iqamu sala, kai wanda yake baligi, namiji mai hankali, lafiyayye, mazaunin gida, ka yi ta a cikin jam'i, shine iqamus sala. Da za ka yi tayi a ofis ɗinka ko a gidanka, ba ka yi iqamus sala ba, ka tauye wani hakki na sallah, domin ce aka yi ka yi a cikin jama'a a masallaci. Kuma ka kiyaye khushu'i a cikin sallah, ba wai ka yi ta ba tare da kulawa da khushu'i da tsoron Allah da yin ta a nitsa ba. Irin sallah nan da ake kaga an yi ta kamar kiftawar ido, wannan ba sallah bace. Ba a kiyaye ruku'i ba, a kiyaye sujjada ba, ba a yi karatu mai kyau ba, a wannan an dai wani abin daban. Shi yasa lokacin da wani mutum ya zo masallaci ya yi sallah, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune. Bayan ya gama sallah sai je ya gaisuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ma'aikin Allah ya ce da shi, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Bawan Allah, je ka sake sallah, baka fai sallah ba. Yayi mamaki, to ai ta bakin Bahaushe ya kalli gabas kuma ya alwala kuma ya sussunko yayi, aka ce baka yi sallah ba, saboda ai ba irin ta ake so ba. Ya kuma zuwa yayi, ya dawo ya sallama wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce irji fa salli fa innaka lam, je ka sake, baka fai sallah ba. Har so uku sai ce ya Rasulullah, wallahi irin wanda na iya kenan. Ce to ga yadda ake yi, sai ya koya masa. Kaga ashe dole ka yi ta yadda take a tsari. To in kai haka kai ka sala. Amma in kai ta irin na abin nan haka kawai yadda kaga ana yi a titi, to wannan ba sunanta sallah ba, ka dai wani abu. Ka iya zuwa kiyama kana jira a baka ladan sallah, a ce ai baka yi sallah ba, saboda baka yi ta yadda yake ba. Kenan iqamus sala sai ka yi ta yadda take. Sannan kuma sai ya ce wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Abu na uku shine ciyarwa daga abin da Allah ya baka, a ɓoye da a fili, kowanne kai Allah yana so. In kai a ɓoye, in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, in ka bayyana Allah ya ce madalla, kai sadaka a fili ba aibi ba ne. Amma wa in tukhfuha, in kuka ɓoye, wa tu'tu al-fuqara, kuka bawa mabukata, fa huwa khairul lakum, haka Allah ya fi so. Yi a ɓoye yafi, saboda yafi kare ka daga riya da kuma, amma dan ka bayar a fili ka nufi Allah da shi, Allah zai baka lada. A cikin wannan aya za mu ɗauki kasuwanci na farko, shine karatun Alkur'ani. Mu duba mu gani cewa Allah ya yabi masu karatun Alkur'ani, kuma ya ce sun ƙulla kasuwanci da shi, kasuwancin da babu hasara a ciki sai riba, kasuwancin da zai ninka musu abin da suka aikata kuma ya ba su daga falalarsa ya ƙara musu. Wani na cikin sifar waɗannan masu wanda Allah ya siffanta da sun ƙulla kasuwancin da ba hasara a ciki, shine karatun Alƙur'ani. Mu duba mu ga karatun Alƙur'ani da Allah ta'ala iya bi masu yi a wannan aya, kuma ya ce sun ƙulla kasuwanci da shi zai ba su lada. Karatun Alƙur'ani yana da falala da daraja, shi yasa ma a wannan ayar sai ce innal ladhina yatluna kitaballahi. Kaga yatluna a larabci mudari'i ne, suna yi, suna yi. Ba a jan carbi idan ana huɗu ba, so ake ka bar komai ka saurara kawai. Ka gane? In kai wannan zai iya bata maka sallaka. Ka zauna ka saurara in ana huɗu ba, shine ka'idar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Har ma ya ce kada ka gaya na kusa da kai in yana wani abu ka ce da shi kar kai kaza, kai shiru. In koda wani ya kuskure kar kai masa magana, saboda me? In kai ce ka gyara wani ma kai kana iya samun matsala Kai ladan da ake samu na juma'a kai ba za ka samu ba, saboda in ana huɗu ba saurarawa ake. A wannan ayar malamai suka ce ayar ta ce innal ladhina yatluna, aka ce waɗanda suke karantawa, ba ce waɗanda suka karanta ba. Amma ka duba sallah sai aka ce wa aqamus salata, ita an ce kuma suka tsaye da sallah, a ce ga ta madi ya wuce. Wa atau za kuma suka ba da, wa anfaqu kuma suka ciyar, a ce ga ta abin da ya wuce. Amma wannan aka ce yatluna. Me yasa aka ce? Saboda karatun Qur'ani shi ba ranar da ake daina shi, kuma ba yi da lokacin da zaka ce yanzu zan yi ba, ko yaushe in dai ka samu dama ana so karanta Alqur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana cewa karanta Alqur'ani da fahimtar ma'anoninsa da yin aiki da shi, wannan ce hanya ta tsira duniya da lahira, hanya ta samun babban rabo duniya da lahira. Domin Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan qur'ani, inna hadha alqur'ana, inji Allah ta'ala, wannan qur'anin da yake hannunmu, yahdi yana shiryar da bayi lillati hiya aqwam, ga abin da yake mafi daidai. A ina? A duniya da lahira. A duniya an ka riƙe qur'ani zai shiryar da kai lillati hiya aqwam, hanya da zaka rayu a duniya mai rayuwa mai inganci, rayuwa kyakkyawa, rayuwa mai daɗi. Ƙur'ani shine yake baka wannan hanyar da zaka samu rayuwa mai kyau a duniya. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Sannan ya ce wa yubashshirul mu'minina, a ranar alkiyama wannan alqur'ani zai maka bishara, alladhina ya'maluna salihati, mu'minai da suke aikata aiki nagari, anna lahum ajran kabira, suna da lada mai girma mai yawa. In ka je kiyama zaka yi mamaki irin ladan da zaka samu in kana karanta alqur'ani, bayan alherin da ka samu a duniya na shiriyar da alqur'ani zai ainihin saita maka rayuwa, ka tafi rayuwa mai kyau, rayuwa ingantacciya. Sannan Allah ta'ala ya ce tasin a cikin suratu An-Naml, ya ce tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin, waɗannan ayoyi ne na alqur'ani kuma littafi mabayyani. Sai ce hudan, littafin da yake shiriya ne, wa bushra lil mu'minina, kuma yana albishir ga mu'minai. Haka Allah ya sifanta alqur'ani. Allah ya bayyana cewa masu imani, ingantaccen imani, cikakken imani, ba sa rabuwa da karanta alqur'ani, ba sa rabuwa da alqur'ani. Domin ya ce allazina atainahumul kitaba yatlunahu, sai ce haqqa tilawati, wanda muka ba su wannan littafin suna karanta shi haƙiƙanin tilawarsa karantawa. Yace ulaika yu'minuna bihi, irin waɗannan su ne suka yi imani na gaskiya da shi, sun riƙe shi da gaske kuma suna karanta shi. Wa man yakfur bihi, wanda ya juya baya yayi watsi da alqur'ani ya kafirce masa, fa ulaika humul khasiruna, waɗannan su ne tabbatattun wanda suka yi hasara. Kana so ga wanda ya asara shine wanda ya watsi da alqur'ani, ya jifa da shi, baya karanta shi, baya ƙoƙarin fahimtar ma'anarsa, baya aiki da shi. Wannan in kana neman mai hasara, wannan shine kalan ba ɗaya ta mai hasara, wanda ya watsi da alqur'ani. Alqur'ani yana da falaloli da daraja wadda ba zai isa iya nan mu yi bayanin su ba, amma daga cikin falalolin alqur'ani shine cewa Allah ya aje lada ga wanda ya karanta alqur'ani, wanda babu wani aikin da ake yi a samu irin wannan lada, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Imam Tirmidhi daga Abdullah dan Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasana, duk wanda ya karanta harafi ɗaya na alqur'ani Allah zai bashi lada. Harafi ɗaya, ka duba bakaken Arabiya, harafi idan ka ce alhamdu harafi nawa ne? Ga alif, ga lam, ga ha, ga mim, ga dal, biyar. Kowane ɗaya Allah zai baka lada. Alhamdu kawai in ka ce, ba lada ɗaya ba, wal hasanatu bi ashri amsalha, Allah zai ninka ta 10 wannan ladan, kuma ya zuwa abin da Allah ya so. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, wala aqul alif lam mim harf, kar ku ɗauka ina cewa alif lam mim in ka faɗi wannan guda uku shine harafi. A'a, ma'ana idan ka ce alhamdu shine ɗaya, ba ɗaya ba ne, kowane harafi ɗaya zaka ɗauka cikin alhamdu. Kamar ka ce alif lam mim uku kenan, alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Yanzu dan Allah karanta suratul Fatiha, lada nawa zaka samu? Ka karanta suratul Baqara, ai in kai kawai kuma kwanta kai baccinka. Da mala'ikan mutuwa bayan ka karanta suratul Baqara zai zo maka, sai ka ce maraba kawai. To ai kayi abin da insha Allah ka san kayi tanadi. Kowane harafi ɗaya lada 10 zuwa abin da Allah ya so, domin ya ce wa yazidahum min fadlihi, Ba wai iyakarsa kenan ba, sai ma ka je lahira ka ga lada da falala ta Allah saboda karanta Alkur'ani. Wanda ya abuci Alkur'ani wajen tilawa da koyon ma'anarsa da yin aiki da shi, Alkur'ani zai zamo masa ni'imar sahib, madalla da aboki. Dama me yasa ake abota ne? Ai saboda ka samu tallafi na abokinka ne. Shine hikimar abota. In kana da aboki to kana fata in wani abu ya faru zai tallafa maka, zai haɗu da kai ya taimake ka. To idan ka aboci Alkur'ani shine madalla da aboki in ya zanto shine Alkur'ani abokinka, domin zai maka tallafin da babu wanda zai maka shi a ranar alkiyama lokacin da kake da buƙata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Abi Umama, ya ce ikra'ul Qur'ana, ya ku al'umman musulmi karanta Alqur'ani. Yace fa innahu, domin shi wannan Alqur'ani ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi, zai yi ceto ga ma'abotansa ranar alkiyama, ranar da mutane suke cikin halin kakanikai. Alqur'ani zai zo ya zamo maka haske, ya cece ka, ya tsaya maka a wajen Allah ta'ala, ya ce ya Ubangiji, wannan ma'abocina ne, wannan baya rabuwa da ni, ya Allah ka bani cetonsa. Haka zuwa hadisin da Imam Ahmad ya rawaito da Tabarani daga Abdullahi dan Amr, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-siyamu wal qur'anu yashfa'ani lil 'abdi yawm al-qiyamah. Al-qur'ani da azumi za su yi ceto ga mai yin su a ranar alkiyama. Al-qur'ani da azumi za su yi ceto ga ma'abotan su ranar alkiyama. Yaqulu al-qur'an, azumi zai je gaban Allah ya yi maka ceto, ya ce ya rab, mala'tuhu at-ta'ama wa sharaba, na hana ci da sha a yininsa bin nahar, fa shafi'ani fihi, Allah ka bani ceton wannan bawa. Wa yaqulu al-qur'an, shi kuma al-qur'ani zai ce rabbi mana'tuhu an-nawma bil layli fa shafi'ani fi, ya Ubangiji wannan bawa na hana shi bacci, bai yi bacci ba cikakke da daddare, yana ta tilawa, ya Allah ka bani cetonsa. Domin lokacin da ake more tilawa alqur'ani shine cikin dare, lokacin da zuciya ta zama ba komai a cikinta, ka san ba inda zaka je, ka san ba wanda zai kula ka. Karfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ka ware awa 2, awa 1 ka karanta alqur'ani, kana cikin nutsuwa, kana cikin kwanciyar hankali, babu wata hayaniya. To wannan shine
Yafi dacewa karanta Alqur'ani, ko da ke koyaushe ma ana karanta shi, amma kaga wannan hadisin ya nuna akwai masu raba dare suna karanta Alqur'ani saboda ƙaunarsu ga Alqur'ani. Alqur'ani zai musu ceto ranar alkiyama, fa yashfa'ani, za a ba su ceto da azumi da Alqur'ani. Idan muna bayyana falala ta Alqur'ani da alherin da zaka samu a duniya da alherin da zaka samu a lahira, ba da iyaka, kawai kamar dan tsokaci ne da nuni kawai. To amma me yasa muka ce mu tunatar da kanmu game da karatun Alqur'ani? Shine ni na kalli kaina, kai ma ka kalli kanka. Don Allah muna da lokacin karatun Alqur'ani ko? Mu duba mu gani irin rayuwar da muke yi a yau. Yaushe muke karanta Alqur'ani? Makaranta Alqur'ani waɗanda ma suke suna harkar Qur'ani ba yaushe suke karanta? Bare kuma kai da ni, yaushe muke karanta Alqur'ani? Yaushe ne ƙarshen yadda ranar da aka ce mun karanta daga alhamdulillah zuwa minal jannati wan nas? Wallahi na rantse da Allah, akwai wani a cikin mu da bai taɓa karanta Alqur'ani daga alhamdulillah zuwa minal jannati wan nas. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wannan wani irin musulmi ne? Saƙon Allah gare ka a rayuwarka yau shekarar ka 30, 40, 50, baka taɓa karanta Qur'ani daga alhamdulillah zuwa minal jannati wan nas. Wani irin musulmi ne kai? Kuma saƙon nan naka ne ba kai aka miƙo wa saƙon nan na musamman daga mahaliccinka, amma baka iya karanta shi ba. Hasbi Allahu wa ni'mal wakeel. Wani ma ba da lokacin sauraro, ba makaranta ba. Irin yanzu yadda ana da malamai 100 makaranta sun sauke Alƙur'ani, ka saka ma Qur'anin ka riƙa jin karatun ma wani ba da lokaci. Amma ku biyo ni mu shiga kamar mu ma'aikata a ofisoshinmu ko 'yan kasuwa, za a ga ana ajiye rediyo, akwai FM abin nan wa sunanta, wanda su kiɗa kawai suke sa tun safiya har abin nan dare. Wace ce FM ɗin nan ba? Gashi nan a garin nan akwai ta, na manta sunanta, amma akwai FM, na san gidan rediyo kullum kiɗa suke sa. Za ga ya ɗan sai rediyo ya kafe, in ya shiga ofis sai kiɗa, sai kiɗa, sai kiɗa har ya fita daga ofis.
Motarsa kiɗa. Amma fa musulmi ne wallahi, sai dai bai da lokacin sauraro ma ba karanta. Ya sa kiɗa a gabansa, shine aikin sauraron kiɗa, amma banda Qur'ani. A motar sama za ka ji kiɗa dab dab dab, amma banda Alƙur'ani. Sannan wannan musibar da Allah ya jarrabe mu da ita shine wannan social media. Akwai wanda social media yadda ka san jinin da yake gudana a jikinsa haka yake mu'amala da shi. Kiftawar ido baya rabuwa, ya ga can, ya leƙa can, ya bi wancan tashar, ya aikin kenan, amma banda Alƙur'ani. Kuma wallahi musulmi ne, amma baya da lokacin Qur'ani. Zai iya awa 2, awa 3 a social media. Wani kuma miskini ba Allah, shi kuma wasan Hausa yake kallo. Shi kuma zai aje wasan Hausa mafi kankanta awa 1 ce da rabi ina tsammanin, ko awa 2. Zai kalli episode 1, ya kalli episode 2, ya kalli episode 3, awa wajen 5 wallahi. Duk kuma yana ba da hankali yana, amma Qur'ani ba da lokacin sauraron Qur'ani. Minti 30, minti 15, ya ce bari in yi mazan taho kafin lokacin sallah, a tada sallah ina da minti 15, bari zo in karanta ko da sura ɗaya ce, ko da izu ɗaya ne, ko da rabin izu, ko da a masallacin an tada sallah ai na samu riba, ba da wannan lokaci. Amma ba zai ga abin nan fim na Hausa ko na America ko na abin nan gashi nan dai yana da wannan lokaci. Wani kuma labaran duniya yake kallo, me ake a can, me ake a can, ya kalli Jazeera, ya kalli CNN, ya kalli ID, ya san me yake faruwa, amma ban da karatun Alƙur'ani. Wani kuma bawan Allah, shi kuma inda ranka yake bi a gidan rediyo da mikyakyata da duk irin wannan labarukan ya ji na duk ya kiyaye wannan irin wannan labarukan almara, zai ji na nan, ya ji na nan, ya ji na nan, kowanne kuma kusan minti 30 ne ko fiye da haka, amma ba zai iya karanta Alƙur'ani, kuma musulmi ne. To irin waɗannan dama wannan huɗuba tana jajanta musu, tana musu ta'aziyya, domin ba ƙaramin hasara suke yi ba a rayuwarsu. Kuma kowane kiftawar ido ba sai ba minti ba sakar ana rubutu, ana rubuta ayyuka, kuma za a tambaye ka, kuma ranar alkiyama za a aje ma littafi a ce ikra kitabaka, duk wannan abin da kai an rubuce, karanta abin da kai a duniya. Ka ce na kana karanta, ka ci kai da ka ji inda ka ji kaza, ka yi ka ji kai ta karanta, gashi nan aikin da kai kenan a duniya, amma banda karanta Alqur'ani a littafin shi baka da lokacinsa, amma duk wannan shirman kana da lokacinsa. To wannan ya kamata a yi masa jaji, a tausaya masa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan fa mulaqi. Ya kai mutum, innaka kadihun, kai mai aiki ne, kuma aikin da kake kowane iri kana yin sa, kana yin sa, ila rabbika, kana komawa ne zuwa ubangijin ka, fa mulaqi, kuma za ka gamu da shi. Duk me kake yi ma, innaka kadihun ila rabbika ay sa'i wa amil wa mutaqarrib ilayhi, kana aiki duk abin da kake ɗin nan kullun ƙara taku kake zuwa gamuwa da Ubangiji, kullun ƙara taku kake zuwa gamuwa da Ubangiji. Lokacin da ba a sanar da kai ba, idan ya zo kuma ba za ka ce ba a bani minti ɗaya don ina da ɗan sako da zan faɗa. In dai lokacin ka kai ƙafar ka taku na ƙarshe, to wallahi dole ka tafi. Innaka kadihun ila rabbika kadhan fa mulaqihi, kuma za ka gamu da shi ubangijin naka. Kana tafiya ne, kana takawa, akwai ranar da takun zai kare, kuma wallahi ba za ka yi ɗan kafa ba, daga nan shi kenan sai gamuwa da Ubangiji. Kuma me za ka ce? Duk wannan rayuwar da aka yi, na wannan zaman hira da ake yi, na wannan abubuwa da ake yi, babu lokacin zikiri, babu lokacin karatun Qur'ani. Saboda ofis ba a zikiri, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata. Kai ka taɓa ganin wani tarbiya a ofis akan teburinsa? Waye ke? Ai ba a riƙe tarbiya a ofis ko a kasuwa. Ai sai a ce sai an zo masallaci. To so nawa kake zuwa masallacin ba? Nawa raka'a nawa kake samu a jami'a? Abuja kake tahowa ka samu raka'a ɗaya wata rana, wata rana biyu. In ranar da kai sa'a to ana kankamar sala ka shigo sau. Duk kana wata harka ta duniya. Amma ya ce innaka kadihun ila rabbika kada, duk abin da kake ɗin nan kana takawa ne zaka je wa Ubangijinka, fa mulaqihi, za kuma ka gamu da shi, inji Allah. Ki marka tuna wannan ayar, innaka kadihun ila rabbika kadhan fa mulaqi. Muna nan muna abin da muke yi, kuma Allah ya ce za ku zo ku gamu da ni wata rana.
Kuma wallahi duk sai mun je mun gaba a gaban Allah ya kai ƙarar ka. Qur'ani ne ba wannan. Ka je ka duba aya a cikin Qur'ani, manzo zai faɗa a gaban Allah, ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ya Ubangiji, ga al'umma ta ga ba sun yi watsi da alqur'ani, sun kaurace wa alqur'ani. To ko dan wannan ya kamata mu shiga taitayin mu riƙe alqur'ani hannu biyu. Duk wata dama da ka samu, ɗauki qur'ani ka karanta. Banda kuma ceton da alqur'ani zai mana a ranar alkiyama, muna roƙon Allah ya sanya mu cikin ceton alqur'ani. Kuma zai yi mana ƙarin wato tallafi idan mun shiga aljanna. Domin annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya shiga aljanna ranar alkiyama, daga cikin alherin da zai samu yana karanta alqur'ani shine za a ce da shi karanta abin da ka kiyaye na alqur'ani. Gidan aljanna daraja daraja, har daraja 100 ji annabi sama, mataki mataki. Sai Allah ya ce wa makaranta alqur'ani, iya inda ka iya karanta a duniya karanta, ƙarshen inda za ka je gidanka alqur'ani a aljanna shine ƙarshen karatun ka na alqur'ani. Za ka yi tilawa a ranar alkiyama don ka samu promotion, ka samu ƙarin daraja. A gidan aljanna ma akwai promotion ga makaranta alqur'ani. Za a ce ikra warqa ko ikra wartaki, karanta ka ƙara yin sama, fa inna manzilataka, ƙarshen inda za ka tsaya masaukinka shine inda ka karanta ƙarshe kake karanta alqur'ani. Ko dan waɗannan abubuwa guda biyu ina ga yana da kyau mu nazarci karanta alqur'ani don mu kukucewa ƙarar da za a kai mu gaban Allah saboda ba mu riƙe alqur'ani ba, ko kuma in muna karantawa mu samu ƙarin daraja a gidan aljanna. Lalle ya kamata mu yi wa kanmu faɗa domin ba ma karanta alqur'ani, wannan kowa ya sani. Mu dawo mu karanta alqur'ani, mu riƙe alqur'ani hannu biyu, mu samu sauti na alqur'ani, mu riƙa sawa muna sauraro in a lokacin da muke wasu abin nan ayyuka muna sauraron karatun Qur'ani. Shi kanshi akwai lada, shi kanshi akwai lada in baka iya karantawa ba. Sannan kuma wanda bai iya karanta alqur'ani ba ya kamata ya je makaranta. Ai ba a abin nan, ba a makara a neman ilimi. Ka je ana biya maka aya 1, aya 2, aya 5 a kullum. Inda safe ne ka je gaban malami ya biya maka aya 1, aya 5, zai gagara. Inda yamma ne in ka tashi daga aiki je ka samu malami ya biya maka aya. Wata rana sai ka ga bisa rahmar Ubangiji ka sauke alqur'ani ka iya karanta. Amma abin tausayi ne a ce kana musulmi ba ka iya karanta ba. Kai ka ba su aminci da kwanciyar hankali. Ya Allah ta'ala ka ba sanya mu cikin ceton alqur'ani, ka sanya mu cikin ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka yafe mana kasawar mu, ka karɓa ayyukan mu ya Allah, ka yafe mana kurakuran mu, ka cika magabatan mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لموتانا يا حي يا قيوم واشف مرضانا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.